Menene dalilin canjin? A tun farko abin da yasa aka yi canji shine kashi 85 daga cikin kuɗin da muke da shi a Najeriya ba sa cikin banki, suna hannun mutane ne a ɗakunansu, a shagunansu, a rijiyoyi da suka binne su da sauransu. Idan kana da naira 100 amma kana so ka yi sayayya a gidanka, kashi 85, naira 85 ba ta hannunka, tana hannun wani ne. Ba zamani in ka je cefane za ka ji daɗi ba. To haka yake ga Central Bank. Wajen tsarin abubuwan da za su yi ma mutane amfani, kashi 85 na kuɗin ba sa hannunsu, kamar triliyan 2 da biliyan 700. Waɗannan kuɗin in suna hannun jama'a, bankuna da ke mu'amala da jama'a za su iya ba da bashi, za su iya yin masana'antu da su, za a iya taimaka wa mutane su hidimomin arziki da su. To amma in mutum ya je ya ɓoye su a wani wuri, ba za su yi amfani ba. Kuma in ka duba, in ka ajiye miliyan 1 a watan ɗaya na bara da zuwa yanzu, miliyan 1n wata 12 da ya wuce ba daidai take da ta yanzu ba. Ta fi amfani in kana jujjuya ta. So sai ya nuna cewa yana shafar yadda ake tafiyar da tattalin arziki, ya sa hauhawan farashi da wasu abubuwa da suna faruwa. Kuma bankuna ba sa iya ba mutane bashi su kasuwanci. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ƙasashe da suka ci gaba, tsarin da suke da shi shine kowane shekara 5 zuwa 8 a canza yanayin kuɗi. To amma mu mun daɗe ba mu yi ba, daga shekara 8 zuwa shekara 20 ba mu canza kuɗaɗenmu ba. Kuma wannan ya sa masu yin jabu sun fara ƙwarewa akan waɗannan saboda sun saba. So dole ne mu yi ƙoƙarin ya za mu yi mu hana yaɗuwar waɗannan kuɗaɗen jabu, saboda kada kai ka kai kayanka kasuwa wani ya baka kuɗi mara kyau ya karɓe kayanka tafi. Biyu kenan. Na uku, sauƙi da kuɗi suke da shi a tsaba a hannun mutane ya sa masu aikata laifuka suna amfani da shi, suna karɓan kuɗin fansa a hannun jama'a, wanda muna ganin in ba a amfani da irin shi ɗin, a ce miliyan 100 a kawo miliyan 50, miliyan 200, in babu shi kuɗi da yawa ɗin hannun mutane, duk wannan neman da ake sai dai kowa ya haƙura, ko dai su daina ko kuma duk abin da za su yi, saboda ba kuɗin. So na huɗu kuma shine idan muka lura da wasu abubuwa da ke faruwa, ƙarancin yawancin kuɗin a ciki ya sa mutane da ke da kuɗin da ba nasu ba na halal sun shiga wasu hidimomi da ba su dace ba, suna shafan harkoki. Sai muka ga cewa in an rage wa'annan abubuwan za su rage, za su kawo wani ɗan maslaha a ciki a daidaita yadda za a iya tafiya da abubuwa. Abin da muke tunani shine idan aka yi ɗin, ba wai shi wannan abin da za mu yi ba wai an ce ba za a yi amfani da tsabar kuɗi ba ne. Amma abin da aka ce shine akwai hanyoyi da yawa da muke da shi da za a iya amfani da su ba tare da sai an yi amfani da tsabar kuɗi ba. Su kuɗi amfaninsu shine ka biya a baka kaya ko a biya a baka wani abin buƙata. Ba wai dole sai ka taɓa su ba. Ba dole sai ka ɗauke su a buhu ba. Abin da kake so ka ba da su a baka, ko a transfer ne ko a POS ne ko a ina ne ka tura shi.